Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina ya ci gaba da raba kayan tallafin azumi da aminan gidansa suka ba da. Ranar Juma'a 8 ga watan 4, mataimakin shugaban jam'iyyar APC Alhaji Bala Abubakar Musawa ya jagoranci raba kayan tallafin azumi da aminan gidansa suka ba da. Rana ta biyu na ci gaba da raba kayan tallafin, an ba da tallafin naira 20,000 20 ga 'yan takarar kansiloli 117 da suka fito daga shiyar Funtuwa, wanda Honorable Hamza Sule Faskari ya ba da. Sai tallafin shinkafa da takin zamani da buhunan gero da kudade ga mutane daban-daban da suka fito daga shiyar Funtuwa daga Sanata Abu Ibrahim. Da yake gabatar da jawabin sa yayin da yake kaddamar da raba kayan tallafin, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya bayyana cewa wannan tallafi ya fito ne daga gidan siyasar gidan Sanata Abu Ibrahim, ya kuma jawo hankalin waɗansu da suka amfana tallafin da su yi amfani da wannan lokacin na azumi wajen yin addu'o'in samun zaman lafiya akan halin da ake ciki.
Wani lokaci zai zama tarihi in Allah ya yarda. So duka azumin mu da abubuwan mu sahur, a ci gaba da wannan addu'a domin samun sauƙi ga wannan abubuwa. Kuma mun tabbata abubuwan da muke na alheri, wannan kyaututtukan insha Allahu za su rangwanta daga cikin waɗannan abubuwan da suka faru. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Muna fata ba za a gaji da kiran mu ba. In an ji an ƙara kiran, kada ka ce an ce za a fara taro ƙarfe 10, kaga ƙarfe 10:30, kila gobe ban zo. A tunda dai abin arziki aka zo an sa, ko da minti nawa aka yi, muna ƙara ba da haƙuri, kuma mun ƙara kira, muna fata a ƙara amsa. Mun gode ƙwarai da gaske, muna ƙara godiya bisa ga jajirtaccen haɗin kan da ake ba mu, tunda wata sa'a daga maganganun ku ne ake ji ake gane cewa duk abin da ya biyo ta nan gidajenmu, in Allah da kuna ansa shi. To sai ga cewa mutanen na samun natsuwa ta cewa su ba da ta wannan kafa. Mai girma Sanata Abu, Allah shi ƙara mai lahiya. Babban ɗan shi wanda ya kowa takama, Hamza Sule, Allah ka zaɓa mai duk abin da zai zama alheri gare shi. Muna roƙo Allah a cikin wannan wata mai albarka kuma da bakunan masu albarka, Hamza Sule, ka taimaki sama, ka taimaki ƙasa, ka yi duk abin da ya kamata ka yi, kuma ka nuna daga gidan da ka fito, ka tsare mana kima, ba mu ji wani abin a sha ba. Muna ƙara roƙo Allah ya agaza mashi, Allah shi ba shi mahita duk abin da yake so. Dan har yanzu duk wanda ya ce ma ko zai taka kaza, ana yi ne domin sauke nauyin da mai girma gwamna ya dora mashi. In kowane kwamishina za a ce haka, kaga mai girma gwamna, Allahumma sauƙi, ba sai an ƙara yin wani abubuwa ba. So muna kira ga sauran kwamishinonin da su koyi da abin da ɗanmu, ɗan gidanmu, abokinmu ke yi domin raya wannan jam'iyya, domin rage ma gwamna irin wannan abubuwan da ake ciki. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da ku gidajen ku lahiya. Na gode.
A nashi jawabin, ɗaya daga cikin aminan gidan Bala Abubakar Musawa da ya halarci taron, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa Dukaji, ya bayyana cewa wannan ba sabon abu ba ne na raba kayan arziki daga aminan gidan Bala Abubakar Musawa.
Duka wannan gwagwarmayar da muke da ta tara mu nan gurin, ta tara mu ne akan umbrella ɗin gidan Sanata Abu Ibrahim. Kuma wannan tarayya ta riga ta zama 'yan uwantaka, uwa ɗaya uba ɗaya dukkan mu nan wajen, wanda muna fata wannan zumuncin Allah dan albarkacin wannan watan ya tara fuskokinmu zuwa gidan Aljannatul Firdausi. A kamar yadda muka sani dai, duk lokaci abin alfahari a ce kana kan kujera, ka gama lokacinka, ka sauka kan kujera, kuma ka ci gaba da yin abin arziki wanda ka san mutanen da suka riƙe maka martabarka, kuma ka ci gaba da waiwayarsu. Ko da yaushe abin da ke damun Sanata Abu Ibrahim kenan, shi dai ka a rabu da mutanen da aka taho tare, a ci gaba da riƙewa har Allah ya kawo mutane masu tausayi, masu sanin ya kamata, da su ma gobe za su waiwayi mutane su riƙe su yadda ya kamata. To ƙalubale ne ga wa'inda ya kamata su fahimci da wannan al'amarin. Muna fata Allah ya ƙara haɗa ƙauna da soyayya a ciki. Kuma a maganar siyasa, akwai Alhaji Hamza Sule Faskari, kwamishina, wanda a wannan guri kwana 3 da ta wuce shugabannin jam'iyya da sauransu an raba abubuwan arzikin da suka shafe shi. Kuma yau ma cikin ikon Allah hannun shi ya ƙara saƙowa ciki, shi ma ya tabbatar da goyon bayan shi da wa'innan a matsayin shi na babban ɗa shi ma a cikin wannan gida. So shi ma Allah ya saka mashi da alheri. Muna fata in Allah ya soya da kafin wani lokaci, kamar yadda Alhaji Bala ya ce, mu ba mu magana ta cewa wa zai yi kaza, wa zai yi kaza ba. Za mu taru a nan ɗakin mu yi shawara wa za mu goya ma baya a shugaban ƙasa, wa za mu goya ma baya a gwamna, wa za mu goya ma baya A sanata da sauran kujeru. Za mu haɗu imu imu nan, mu san wanda za mu goya ma baya, kuma mu fito mu aikin da ya kamata kamar yadda aka san mu da shi, mu ga cewa mun kasa, mun tsare, mun raka, mun kawo zaɓaɓɓen wanda muka zaɓa a 2023 idan Allah ya so ya yarda.
Dukan waɗanda suka gabatar da jawabai a wurin taron sun yaba ma aminan gidan Alhaji Bala Abubakar Musawa akan yadda suke taimakon al'umma. Taron ya samu halartar tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Matazu, Alhaji Aminu Ibrahim Malumfashi, 'yan siyasa da ko'ina a faɗin shiyar Funtuwa.